اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود
Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata sa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al-Imam Zahabi ya kawo laifi na 33 daga cikin laifuffuka guda 76 da ya kawo a wannan littafi nasa na Al-Kaba'ir, shine riya. Riya shine mutum ya yi aikin lahira don neman duniya. Mutum ya karkatar da ayyukan da ake don neman yardar Allah, shi kuma ya yi su don ya samu duniya. Wannan shine asalin riya. Shi yasa Allah ta'ala ce, yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna nuna wa mutane ayyukansu, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar mai ciyar da dukiyarsa don ya nuna wa mutane ba don Allah ba. To riya tana da hatsari mai yawa. Malamai sun kawo hatsarurrukan riya daga ciki manya-manya guda takwas da riya take faɗar da mutum a ciki, Allah ya tsare mu. Na farko, riya ita ce mafi haɗari akan musulmi daga bayyanar dujal. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bana ba ku labari ba mafi abin da nake jiye muku tsoro fiye da dujal? Shine ya ce ɓoyayyar shirka. Mutum ya tashi ya sallah ya ƙawata sallarsa saboda ya ga mutane suna kallonsa. Na biyu, riya ita ce mafi tsananin lalata aikin mutum fiye da kura idan ta shiga cikin garki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuraye guda biyu masu tsananin jin yunwa idan aka sake su a cikin garke, to ɓarnar da za su yi ba ta kai ɓarnar da kwaɗayin mutum akan dukiya da kwaɗayinsa akan ɗaukaka da son girma. Ka tambayi Bafulatani zai gaya maka ɓarnar da kuraye suke yi masu jin yunwa sun shiga garke. To duk ɓarnar nan da za su yi ba ta kai ɓarnar da son duniya da son kuɗi in suka shiga zuciyar mutum suke masa a cikin addininsa ba. Na uku, riya tana da hatsari wajen lalata ayyuka, tana ɓata ayyuka ko ta tafi da albarkarsa. Shi yasa Allah ta'ala ce, kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famasaluhu kamasali safwanin alaihi turabun. Allah ya ce kwatankwacin sa kamar wato mulmulallen dutse ne kuma ga ƙasa a kansa. Sannan kuma aka yi mamakon ruwa ya tafi da komai da shi shafaffe, babu komai abin da suke da iko a kansa daga abin da suka aikata. Allah baya shirya da mutane kafirai. Wato riya tana rushe aiki gaba ɗaya ta lalata shi. Sannan na huɗu, akwai azaba ta kabari da za a wa masu riya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, farkon mutanen da za a hukunci a kansu ranar alkiyama mutumin da ya shahada, wato ya fita ya yi jihadi ya ɗau makami, amma ƙarya yake yi don mutane su ce shi jarumi ne, shi mai jihadi ne, shi mai son shari'a ne, shi mai son ya taimaki addinin Allah ne, shi mai son ya kafa daular musulunci ne. Don wannan ya ɗau makami yake cewa yana jihadi. To za a zo da shi gaban Allah, Allah ya gaya masa ni'imar da ya masa kuma ya gane ni'imar. Sannan ya ce, me kai da wannan ni'imar? Ya ce, na yi yaƙi saboda kai har aka kashe ni. Allah ya ce, ƙarya kake yi. Ka yi yaƙi ne domin jama'a su ce maka mayaƙi ne, kai mai ƙarfin hali ne, kai jarumi ne, kai sadauki ne, kai ba irinka. Sai kuma an faɗa ka ji daɗi. Sai Allah ya umarni da shi sai a ja shi akan fuskarsa har sai an jefa shi a cikin wuta. Sai kuma mutumin da ya koyi ilimi, ya koyar, ya karanta Alkur'ani, shi ma za a zo da shi, Allah ya gaya man ni'imar da ya masa kuma ya gane ni'imar gata nan barjak. Sai ce, to me kai da ita? Sai ce, na koyi ilimi kuma na koyar kuma na karanta Alkur'ani saboda kai. Allah ya ce, ƙarya kake yi. Ka koyi ilimi ne dan jama'a su dinga ce maka malami, ko ka ga malanta malamai sun yi daraja kake so kai ma ka yi karatu don ka zama malami. Ba ka da niyya mai kyau a wajen neman iliminka da wajen koyarwarka. Hakanan kuma ka karanta Ƙur'ani ne don jama'a su ce maka gangaren ko su ce gwani ko su ce mahiru. Kuma an gaya maka hakan ka ji daɗi a duniya kuma dama don hakan ka yi. Shi ma sai umarni a ja shi akan fuskarsa a jefa shi a wuta. Sai ko mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi dangogin kuɗi iri-iri, shanu, awaki, tumaki, kuɗi ga sunan iri-iri, duk yana da su, da gidaje da motoci da sauransu.
Shi ma Allah ya zo da shi, na maka kaza, na maka kaza, duk kuma ga su nan a fili. Sai Allah ce, to me kai da wannan arzikin da nema? Sai ce, an ba wani tafarki na abin da kake so ba sai da na ciyar dukiyata a ciki. Sai Allah ya ce, ƙarya kake, ka ciyar ne domin a ce ai wani duk garin nan ba mai kyautarsa, kuma an faɗa hakan kuma ya maka daɗi. Sai a yi umarni da shi, sai a ja shi akan fuskarsa, sai a jefa shi a cikin wuta. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To ko babu hadisi da ya magana akan riya sai wannan, to ya kamata mu kiyaye kanmu. Allah ka tsarkake zuciyarmu, ka sa mu yi aiki saboda kai.
Amin malam. Game da wannan laifi na riya, idan mutum ya yi nufin ya burge mutane da wata ibada da Allah kaɗai ake nufa da ita, kuma sai ya zama na mutanen bai burge su ba, ba su yaba masa ba, ballantana ma ya ji daɗin. Duk da haka dai niyyar da ta sa yayi wannan abin ya sa ya sami wannan laifi na riya.
Dama shi sa aka ce riya ai, kaga kenan an yi ne don mutane. In dan Allah za a yi ba a kiransa riya, sai a kira shi ikhlasi. Idan mutum dan Allah ya abu to sunansa ikhlasi. Idan kuma dan mutane to shine sunansa riya. Da haka malamai suka ce riyan nan shine bawa ya kasance yana yin aiki ko nufinsa ba Allah bane, ba nufinsa Allah ba. Yana so ne a so shi, a girmama shi, a kuma dinga ganinsa na musamman. To wannan shine makasudin mai riya, girma yake nema da ɗaukaka da tara kuɗi saboda wannan abin da yake yi. Na biyu, ya zama mutum wato nufinsa shine Allah, ya yi abin dan Allah, asalin abin dan Allah yake yi. Amma idan mutane suna gani kuma sai ya ƙara masa nishaɗi. Shi wancan na farko bai ma nufi Allah ba kwata-kwata, tun farko ba Allah yake nufi ba, zuciyarsa wani abu take nufi na duniya. Shi ko wannan na biyu aikin don Allah yake yi, amma in jama'a suna gani sai su ƙara masa ƙwazo da ƙarfi. In ko ba kowa sai ya yi shi haka ba kyan gani. Amma in ya ƙyallara ido ya ga wani yana ganinsa, to sai ya ƙara yin abin yadda zai burge mutane sosai. Don a ce kai wani ai sallarsa ma ta musamman ce. Shi yasa manzo Allah ya ce, ya ku mutane, ina ja muku kunne, ku daina yin shirka boyayya. Suka ce, ya Rasulullah, mene shirka boyayya? Yace mutum ya tashi ya sallah, ya ƙawata sallah, sai iya ƙoƙarin sa saboda ya ga mutane suna kallon sa. Yace to wannan shine shirka boyayya. Sannan akwai kuma mutum zai shiga wata ibada dan Allah zai yi ibadar, kuma ya fita dan Allah, ba wanda ya gan shi, ya yi ibadarsa dan Allah, ya gama ta dan Allah. Amma sai ya zo ya dinga nuna wani hali da zai nuna cewa, kamar misali sai ya dinga gengedi, ya tambaya ce ai jiya an kwana ana sallah ne. Kaga ba wanda ya ga sallar, ba wanda ya ga me ya kwana. Ko kuma ce wallahi ai yau a gajiye nake saboda jiya an kwana ana karatun Qur'ani. Ko a ce a ai su malam ba sa bacci, sai ji daɗi a ransa. To ba sa bacci su waye su ba da ba za su yi bacci ba? Kace to me yasa ba su yi bacci ba su? Aljanu ne su? Dai su mutane da Allah ya ce waje annan laila libasa. To saboda haka wannan shi ma riya ne. Sannan akwai riya da gangar jiki. Wani sai kaga sai ya ki cin abinci dan ya rame, sai jama'a su dinga ai wani da ganin sa na Allah ne, ka gan shi ya rame, duniya ma bata dame shi ba. Ya ki sa riga mai kyau, kaga wannan riya ce ta jiki, ita ake kira riya'un badani. Mutum ya bar jikinsa ko da dauɗa, ko ya bar jikinsa ya rame dan jama'a su dinga cewa ai wani ba ma sa cin abinci sosai, suna Allah ne. Akwai kuma riya da murya ma, mutum ya dinga wani sanyi sanyi da muryarsa, ko ya dinga wani fike ta, wato a ce ai shi saboda tsaba tsoron Allah, wato maganarsa ma ba ya yin ta da ƙarfi.
ko fike
Ko kuma ya bar leɓen bakinsa ya bushe dan a ce ai wanda gani bakinsa ya bushe azumi yake yi. Wato ya nuna wata alama, ba faɗa zai ba, amma jama'a za su iya gane cewa wannan riya yake yi. Ko kuma wata riga ta musamman a ce ai shi wane rigar sama da gani kaga ta masu tsoron Allah. Shi ba ya sa riga mai tsada, ka gan shi kullum rigarsa mai arha ba ta wuce kaza. To kuma yana yin hakan ne jan jama'a su faɗa, ba wai Allah ne ya bashi da wannan rigar ba, shi yake son wannan rigar domin tana nuna masa ko tana bashi daraja a wajen mutane, ana cewa shi na Allah ne. Sannan akwai kuma riya da baki, shi ko mutum ya zama wato maganganunsa duk harka ce ta riya, ko a cikin addini, ko a wajen wa'azi, ko wajen faɗakarwa, ko wajen da labarai, ko wani abu, a ɗauka cewa ai shi daban yake. Akwai kuma riya da aiki, shine wanda muke faɗa cewa wato mutum ya tashi ya sallah ya tsawaita ta saboda mutane suna gani, ko ya daɗe a ruku ko a sujjada, ko ya wani kankane ya nuna wani kushu'i Ko kuma ya dinga wata ƙira'a don a nuna cewa shi na Allah ne da sauransu. Sannan akwai nau'i na takwas na riya, shine riya ma da abokai da masu ziyara. Wani riyarsa kawai yana so a dinga yawan kama ziyara dan jama'a su ce ai wani kullun gidansa a cike yake, kullun jama'a zuwa suke ana kawo masa ziyara, ana zuwa ana gaishe shi. Saboda haka da wannan shi kuma sai a ɗauka ai na Allah ne, shi kuma ya dinga jin daɗi. Akwai kuma riya da mutum ya dinga zargin kansa, wanda ya dinga mu din mu na Allah ne, a ina mu, ai ina wane mutum, kuma yana so dan a ji daɗi a girmama shi da hakan.
Kaskantar da
Yana kaskantar da kansa ba dan Allah ba, dan jama'a su ce ai wane ma in ka je gurinsa zaka yi shi bai damu, maganganunsa ba duk suna nuna shi na Allah ne, baya son girma. Nan ku a zuciyarsa bala'in son girma gare shi, har ma ya fi gyambo son girma. To saboda haka akwai kuma riya wanda yake wato shine mafi wato tsanani, wanda ba ma wanda ya san mutum yana riyar sai ya tsaya gaban Allah ya ce ya wuce. Malam, nan hatsarin riya yake. Babu wanda zai iya cewa kana riya ko ba ka yi. Domin duk sufofin nan da muka faɗa ana riya da su, to kuma ana bin Allah ma da su. To tantance mai riyar da mai bin Allah, kawai ka tsaya gaban Allah ranar alkiyama ya ce ka wuce, to ka ci. Allah ya sa mu wuce.
Amin, amin malam. Akramakallah, za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da take cewa, malam, na haifi ɗa namiji, ina buƙatar sanya masa suna Hajjaju domin girmamawa ga malamin nan Hajjaji bin Yusuf. Ta ce yaya matsayin haka, na iya yi?
To shi suna ana so ka sa sunan mutumin da ya shahara da wani aikin kirki wanda ya ba musulunci gudunmawa, wanda babu wata shubaha ta zagi tare da shi. Hajjaji bin Yusuf ya kashe mutane da yawa, daga ciki har da sahabbai. Kuma ya yi wa Alkur'ani hidima da yake alarama ne, an ce a zamanin sa aka wa Qur'ani wasali da ɗigo da sauransu. Wannan yasa yana da abin kirki, yana da kuma abin tsiya. Da haka Al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce ba ma son sa, ba ma son sa, amma ba za mu iya masa hukunci da wuta ko aljanna ba, ko ba za mu shiga tsakaninsa da Allah ba, domin Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta da ɗan aljanna. Amma dai siffarsa ta zahiri cikin ayyukan da ya muna jiye masa tsoron gamuwa da Allah. Da haka kenan ba za ka ware wannan mutumin ka sa wa ɗanka sunansa ba tare da waɗancan labarai da ake bayarwa a kansa masu muni na adadin dubunnan mutanen da ya kashe, kuma daga cikinsu har da Abdullahi ɗan Umar, daga cikinsu har da Abdullahi bin Zubair, ya yanke kansa ya sa a kwano ya sa kai mahaifinsa. Wanda ya sa malamai suka ce a bar shi da Allah da ya tafi gurinsa. Shi ma lokacin da zai rasu ya yi huɗuba yake cewa jama'a, na san ba kwa so na, kuma ba kwa min fatan alheri, kuma dukkan ku kuna jira ne kawai na mutu Allah ya saka na a wuta. To ni na san wajen wanda zani, kuma na san abin da na yi, kuma na san shi, kuma na san yadda yake, ku banni da shi. To kaga sai mai shiru kenan. Tunda Allah ba a masa shishigi. In ka ce sawa na a wuta, to kai sai sa ka a wuta, shi ya sa shi aljanna. Da haka baka cewa Allah sawa na a wuta, sai dai ka ce wanda ya mutu da shirka dan wuta ne, wanda ya mutu da tauhidi dan aljanna ne. Amma waye ya mutu da tauhidin, waye ya mutu da shirka? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yakan yi aiki a zahiri dan aljanna ne, amma an zo gaban Allah sai ka ga ya tafi wuta. Wani yakan yi aiki jama'a duk su kyamace shi, su guje shi, suna ga mutumin banza ne, amma ranar kiyama sai ka gan shi a sahun gaba. Da haka kai dai kai wa'azi, ka faɗi abin da Allah yake so, kuma ka roƙi Allah ya ba mutane dama su aikata. Ka kuma faɗi abin da Allah baya so, sannan ka roƙi Allah ya ba mutane iko su nisanta.
Na'am. Akramakallah, wannan kuma ya ce wa'azin rediyo a karanta littattafai irin na fiqhu da hadisi da sira da Qur'ani, wannan bid'a ne ko kuwa ya halatta?
To ita rediyo amsa kuwa ce kawai. Aikinta shine ta ɗauki abin ta nisanta shi. Amma karatun ai malamai ne suke yi. Saboda haka rediyo wasila ce daga cikin wasa'il. Wato hanya ce ta ida saƙo cikin sauri da kuma dubunnan mutane masu yawa. Saboda haka ba za a yi mata hukunci da bid'a ko sunna ba. Idan abin da ake amfani da ita yaɗa alheri ne, ta zama alheri. In ka buɗe rediyo ka ji ana karatun Ƙur'ani ko ka ji ana wa'azi ko ana yin wani program mai amfani, sai ka saurara ka ji, a lokacin jinka ya zama alheri. In ka buɗe rediyo ka ji ana wani abu na batsa ko ana yin wani abu da ya saba shari'a, sai ka kashe.
In ko ka ci gaba da ji, to a lokacin jinka ya zama jin sharri. Da haka malamai suka ce ya kamata mutum ya zama yana da schedule akan rediyo. Ba wai kawai kowane program ya kamata ka saurara a rediyo ba, ka zaɓi program masu amfani da lokutan da ake yin su. Ka kashe rediyonka, idan lokacin ya yi sai ka buɗe ka saurari program ɗin. In an gama sai ka kashe. Sai wani lokacin ya yi na wani program ɗin shi ma mai amfani sai ka buɗe. To kaga kana da tsari kenan. Amma ba komai da komai ake saurara a rediyo ba. Kowa kamar da kashi na rediyo kasuwa ce, kowa da abin da yake. Wani abin da yake so ya ji a rediyo wa'azi, in lokacin wa'azi sai ya buɗe ya ji. Wani abin da yake so ya ji a rediyo labarai, in ana labarai sai ya buɗe ya ji. Wani abin da yake so ya ji a rediyo harkokin siyasa, in ana harkokin siyasa zaka ga ya nutsu kamar ana karanta masa Qur'ani. Wani abin da yake so ya ji shakatawa da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kowa akwai abin da zuciyarsa take raya masa kuma da abin da yake so. Don haka ita rediyo ba a mata hukunci, ana mata hukunci ne da mutanen masu saurare. Saboda haka in ka ce ana abu mara kyau, to ka kashe mana, waye ce sai ka kalla, tunda ba kamo ka aka yi da ƙarfi aka kama kunnen ka ake saka maka ba. Da talabijin da rediyo haka ya kamata mutum ya dinga tace program. Idan rediyo sun faɗi schedule ɗinsu na kullum da kuma abin da suke sati-sati, za a yi program akan kaza. In ya maka sai ka buɗe daidai lokacin ka ji. In ba haka ba akwai wata tashar kuma sai ka koma wata tashar da ka san ana wani abin kirkin. In ka ga duk abin da ake yi ba irin wanda kake ra'ayi ba ne, sai ka kashe rediyon ka kai ma kai wani abin da ya fi wannan amfani.
Na'am. Akramakallah, yi wa ɗa namiji auren dole shi ma haramun ne ko kuwa sai ya mace kawai?
To, yi wa namiji ko mace auren dole duka ba daidai ba ne, sai dai na mace ya fi tsanani. Shi namiji za a iya sa shi a auri mace kuma daga baya in ya ga ta kirki ce sai ka ga ya yi haƙuri. To amma duk da haka dai ana so duk su biyun a nemi soyayya, a nemi fahimtar juna kamar da aya Alkur'ani ta faɗa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Litaskunu ilaiha, kaga in ba soyayya ba za a samu sakanu ba.
Na'am.
Sannan yace wa ja'ala bainakum mawaddatan, Allah ya sanya ƙauna. Idan Allah bai sanya ƙauna a zuciyarka game da mace ba, duk kirkinta ba ta burge ka. Kamar da idan Allah bai sanya wa mace ƙauna akan mijinta ba, duk alherin da yake mata ba za ta gani ba. Saboda ka ƙauna ita take hana ganin laifi. In kana son mutum sai ya maka ba daidai ba ma ka haƙura. In kana son mutum sai ya maka daidai kaɗan ka gan shi da yawa. Amma in ba ka son mutum sai ya maka abin kirki ya baka haushi ma, kuma ya maka ɗan kaɗan na rashin kirki kuma ka ga girmansa da muninsa, saboda ba soyayya. Saboda haka a dinga haɗa aure na soyayya da fahimtar juna ya fi alheri da kwanciyar hankali.
Na'am. Wannan ya ce da na zo zaman tahiya, maimakon in karanta tahiyar sai na karanta Fatiha. Yaya ingancin sallata?
To me kai da ka gaya mana abin da kai, tunda ka karanta Fatiha kaga baka yi tahiya ba, kuma Fatiha ba muhallinta bane. Don haka ka yi ƙari ka yi rage a cikin sallarka. Ka ƙara Fatiha a inda ba a ƙara ta, sannan kuma ka bar abin da ya kamata ka bari shine tahiya. Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Abin da ya kamata ka yi sai ka sujada kafin kai sallama.
Masha Allah. Sai tambaya daga Abba Kyale su kamar yadda ya rubuta. Ya ce malam, mahaifinmu ya rasu ya bar mana gona guda ɗaya. Nakan noma ta mu yi amfani da abin da na noma ɗin wajen biyan kuɗin makaranta da sauransu. Shin akwai gyara akan haka?
To wannan gona ta mahaifinku da ya bar muku guda ɗaya kuma kuke gan an raba ta kowa ba zai samu abin da zai noma ba, sai kuka yi maslaha akan ɗayan ku ya dinga noma ta, kuɗin ana rabawa. To wannan in dai za ku raba kuɗin kowa ya samu, dukkan masu haƙoƙi a cikin gonar sun yadda a noma ta. Sannan abin da aka noma aka samu ɗin dukkan masu haƙoƙin suna da nasu rabon akan yarjejeniyar da da amincewa, to babu laifi. Amma idan in an noma ɗin kuɗin da ake samu wasu ɓangare ne kaɗai suke amfani da shi, ragowar ba sa samu, to anan shine matsala, ko su yafe ko a ba su haƙƙinsu.
Na'am. Ya tambaya ta gaba kuma ya ce malam shi ɗan kasuwa ne. Akan ba shi sautu daga wani gari zuwa wani gari, amma kuma wajen sayan kayan akan ɗan yi masa ragi, wanda ya fahimci cewa a karan kansa ake masa ragin. Yace shin wannan ragin da aka yi ya shafi waɗanda suka ba shi sautu ko kuwa nasa ne?
Ya shafi waɗanda suka baka sautu, domin baka sautu ba siya aka yi a gurinka ba kenan, an baka ne ka siyo. Don an baka ka siyo abu, ya kamata in an samu canji ka dawo da mutum shi ko kai masa bayani an yi rage akan abin nan. Shi ma kuma an yana da kirki, kaga zai ce to shi kenan, wannan na ban maka, amma dai ka gaya masa tun da haƙƙinsa ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani sahabi ya je ya samo ragi, kaga shi bai saka aljihu ba, sai ya zo yawa annabi bayani, kuma annabi ya karɓa abinsa, ya bashi ya siyo masa rago na dinare guda, kamar 40,000 kenan. Da ya je siyowa, sai ya je ya samo guda biyu inda suke da arha. Kuma ya zo hanya, wani ya gan shi da raguna biyu, ya ce, "Kai mai raguna, na siyarwa ne?" Ya ce, "Na siyarwa ne." "Nawa nawa?" Ya ce kowanne dinare 1. Shi kuma guda biyun ya siyo dinare 1, sai ya siyar da guda ɗaya dinare 1. Ya zo ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Ga ragonka, ga kuɗinka." Ya dawo da dinare ɗayan kuma ya kawo ragon. Sai annabi ya ce, "Ya aka yi haka?" Ya ce, "Na je inda suke arha na siyo maka guda biyu a dinare 1. Wani ya ganni ya ce yana son ɗaya, na siya mar dinare 1. To shine kaga kuɗinka sun dawo, kuma wannan ribar ragonka ce." Manzo Allah ya karɓi kuɗinsa, ya karɓi ragonsa, kuma ya masa addu'a cewa Allah ya yi masa albarka. Sahabbai suka ce ko ƙasa ya siya, in ya kai ta wata ƙasa sai ya samu riba.
Amma mana akwai yanayin da zaka ga an aiki mutum, shi ɗin sai ga an martaba shi, an ƙara masa yawan abun ko abin da ya kama haka, wanda daga gani shi ya kai wa da shi wannan ɗan saƙon.
To me yawa dalilin da ya sa ma jama'a suka aike kan kenan, da in sun aike ka ana samun ragi, ana samun sauƙi. Kuma duk wanda ya aike ka, to kana da daraja a gurinsa, yana da daraja a gurinka. Wata rana zai iya biyowa ta gurin, sai ya ji cewa ai wane da ya zo siyan kayan nan 4,000 aka siyan masa, kai kuma ya baka biyar biyar, ko baka yi masa bayani ba. Kaga daga nan wannan darajar taka da kake gani a gurinsa ta zube. Amma idan ka ce, "To wane, ka bani 5,000 5,000 siyo maka kayan nan, kuma haka ake siyarwa, amma da aka je saboda ni sai aka siyar da su 4,000, da aka ga canjin 1,000 an samu." To ina ga in dai nakan ne, kai ma nasa ne, zai iya cewa, "To wannan 1,000 ɗan riƙe, ni ma na gode." Ko ku raba biyu, ko ma ka bashin, tunda dai duk wanda zai aike ka ai ba gama gari ne zai aike ka ba. Duk wanda zai aike ka ya baka kuɗi, to akwai wata alaka mai kyau tsakaninku, ko ta ɗanka ne, ko ta matarka ce, ko ta maƙocinka ne, ko ta abokinka ne, ko ta wani dai mutum ne mai daraja. Da duk wanda zai ce min da Allah ga sautu ka siyo min kaza, to yana da daraja a gurinka, kai ma da ka karɓa kana da daraja a gurinsa. Saboda haka wannan abu ne da bai kamata mu yi shi, wanda bai dace ba.
Da wannan tambaya za mu aje shirin na yau a madadin hukumar Rediyon Progress.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشط سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد